Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Asalin Hausa Novel TV. Yau ma muna tafe da littafinmu mai suna Madubin Ƙaddara, wanda marubuciya Jiddatul Kairi ta rubuta, tare da ni Binti Umar, wato ɗiyar Umar, da zan karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Madubin Ƙaddara kashi na 1. Abuja, Najeriya, Nasarawa. La'asar sakaliya, rana ta faɗi, inuwa ta mamaye ko'ina. Da yake lokacin damina ne, sai sararin samaniya ta yi kalar koriya. Gwanin sha'awa, ga ƙanshin furanni sai tashi yake. Dubana na kai kan wani madaidaicin gida mai ƙaramin gate baƙi. Gidan yana da ɗaukar hankali. Madaidaicin gida ne, amma ba ƙarya ya yi kyau sosai. Gurin da aka tanadar domin ajiye mota na gani an ajiye motoci uku masu azababben kyau da ɗaukar hankali. Part biyu ne a gidan suna jere, wanda yake hannun dama aka buɗe da ƙarfin gaske. Rumaisa, Rumaisa, wata mata da ba za ta haura shekaru 40 a duniya ta yi maganar tana bin Rumaisa da na ji ta kira, amma kamar ba da ita take ba, sai sauri da ta ƙara wa tafiyarta. Yadda Rumaisa take tafiyar ba za ka saka ta a sahun bil'adama ba, sai dai aljanu. Garam, ƙarar ƙofar gate da ta bugo ta wuce fu kamar za ta tashi sama. Bata tsaya ko ina ba sai ƙarƙashin wata bishiyar tsamiya da ke ɗan nesa da gidansu. Zama ta yi tana kallon ƙasa. Rumaisa ta ji an kira sunanta ba tare da ta ga wanda ya kira ta ba. Ɗaure fuska ta yi tana kumbura baki kamar tana gaban mai kiran nata. Shagwaɓe fuska ta yi kamar za ta sa kuka kuma ta ce, "Meye?" Ta yi maganar cikin zazzaƙar muryarta. "Zo mu yi wasa." Ɗan yatsuna fuska ta yi sai kuma ta ce, "To." Ƙananun duwatsu ne masu kyau a mulmule suka bayyana a gabanta. "Ni ce zan fara," ta faɗa fuskar ta ɗauke da fara'a, tana bin gefe ɗaya da kallo. Wasan ta fara sai hayaniyar yara da sautin muryoyinsu yake tashi. Amma a zahiri in ka duba ita kaɗai ne a zaune babbar inuwar. Sosai ake musu tsakaninta da yaran, in ta ci sai a kwashi ihu da surutai suna faɗin, "Ye, Rumaisa ce ta cinye ku, ku tafa mata." Sai sautin tafi rap rap. Ita kuwa sai dariya take tana cafke ‘yan duwatsuwa da sauri da sauri. Momi bayan ta kira Rumaisa bata saurare ta ba, ta koma ciki. A falo ta samu Dadi zaune, ƙaran buɗe ƙofar ta ne ya sa shi ɗago da kai yana kallon ta ba tare da kallon bayanta ko zai ga Rumaisa. Girgiza kai ta yi, gaba ɗaya ranta a jagule yake, jikinta duk ya yi sanyi. Da ƙyar ta iso kusa da shi ta zauna cike da jimami ta ce, "Abban Rumaisa, Allah na yi iya yin bakin ƙoƙarina don na hana Rumaisa fita, amma sai da ta fita. Ka yi haƙuri, ka san halinta ba yanda na iya ne." Jinjina kai yayi ya ce, "Okay, Allah ya kawo ta lafiya." Ya faɗa yana ci gaba da duba wayarsa. Ba ita ta shigo gidan ba sai da aka fara kiran sallar magariba. Falo ta shigo ta tsaya tana kallon daɗin nata da ke tsaye yana gyara hannun rigarsa. Da alama alwala yayi zai je masallaci. "Daga ina kike?" Ya faɗa yana tsare ta da idanu. Shiru ta yi tana kallon sa ba tare da ta yi magana ba. Wani haske ya fito a idonta, bai zarce ko ina ba sai gurin dattijon. Dan dafe kansa ya abin mamaki sai kallonta ya ce, "Mama na, ina kika shiga?" "Abba," Ruma ta kira shi tana ƙarasowa kusa da shi. Kanta ya shafa yana murmushi mai cike da ƙaunar ‘yar tashi. Cikin wani ɗaki ta shiga ba tare da ta sake magana ba. Kai tsaye ban ɗaki ta shiga, bata jima ba ta fito fuskar ta a jiƙe ta yo alwala. Hijab ta ɗauka bayan ta sanya a jikinta ta hau kan daddumar da ke shimfiɗe a gefen ɗan ƙaramin gado daidai kwanciyar mutum ɗaya ta tada sallah. Ɗakin nata yana da kyau sosai, ya yi matuƙar haɗuwa, babu ce kawai babu a ɗakin. Rumaisa bayan ta idar da sallah ta ji an kira Momi na kiranta. Ba tare da ta ansa ba ta fita. "Gani Umma." "Kin yi sallah?" "Eh mom." "Good. Abban kina mota. Ya ce ki je ki raka shi shopping." Ba tare da Rumaisa ta yi magana ba ta kama hanyar fita. "Ruma, hijab fa, zafi ake." Daga haka bata jira komai ba ta fice a falon. Kamar yadda Umma ta ce, a mota ta samu Abba. Kujerar mai zaman banza ya buɗa mata ta shiga, ya wa motar key. Wani haɗaɗɗen shopping hall suka tafi, sayayya sosai ya mata, sai wasu tsirarrun abubuwan da ya saya wa Umma da nashi sannan suka koma gida. Ɗaya ɓangaren kuwa, na yi kusan minti 40 a tsaye har na fara ƙosawa aka buɗe ƙofar banɗaki. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai da ya halicci wannan kyakkyawan haɗaɗɗen saurayin. Dogo ne sosai mai faffaɗan ƙirji, jikin shi ko'ina a murɗe.
Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane yana cin ƙarfi. Yana da zagayayyiyar fuska mai ɗauke da dara-daran idanu. Ga hancinsa har baka da ɗan ƙaramin bakinsa jajir kamar wanda ya shafa jan baki. Sumarsa ta sauko har kan dokin wuyansa. Yana da saje kaɗan wanda ya ƙara fito da asalin kyansa. Gaban dressing mirror ya ƙarasa, haɗaɗɗun mayukan da yake amfani da su ya shiga murza jikinsa, cikin zafin nama yake komai. Turarukan kansa masu daɗin ƙanshi yake fesa jikinsa da su bayan ya saka kakin shi na sojoji da suka ƙara fito masa da asalin kyansa. Wayoyinsa da ke gefen gado ya ɗauka ya fice a sashin da ke kusa da nashi ya shiga. Bakinsa ɗauke da sallama. Shi ma ya haɗu ba ƙarya amma bai kai wancan ba. Good morning yaya Rawan. Wani matashi ya faɗa da alama ƙaninsa ne. Morning, ya amsa kamar wanda ake wa dole ya magana. Ina Mom? Tana sama, bari na kira ta. A'a, babana ka fito? Good morning my love Rawan. Ya yi maganar yana manna wa Mom kiss. Morning my beautiful son, ka tashi lafiya? Kansa ya ɗaga mata ba tare da ya yi magana ba. Good. Ko za ka karya? No, I'm okay. Mommy ana jira na. Addu'ar samun nasara akan aikinsa ta yi masa. Yana fitowa sojojin da ke jiransa suka ƙame domin girmama ogan nasu. Jamal, Rawan ya kira shi cikin narkakkiyar muryarsa mai firgita 'yan mata. Yes sir. Wayoyinsa da tarkacen da ya fito da su ya miƙa wa Jamal. Cikin girmamawa ya karɓa tare da sarawa ogan nasa. Cikin gaggawa sojojin suka fitar da motoci bakwai, shida baƙaƙe sai ɗaya fara, kuma ita ce sauran suka saka tsakiya. Uku gaba uku baya. Shiga suka yi yayin da Jamal ya buɗe wa Rawan farar. Bayan ya shiga, Jamal ya tada mota. Cikin azama suka bar gidan. A wani ɓangaren, sai da jami'an tsaro suka shiga maganar da kacal da siɗin goshi aka samu maganar ta mutu. Hankalin Abba ba ƙaramin tashi ya yi ba, ganin Baba Liman bai rayu ba kamar yadda Rumaisa ta yi ikirarin zai mutu. Musamman yadda mutane ke nuna mata tsangwama, dama ba wanda ke shiga sabgarta. Sakamakon cewa take za ka mutu ko za ki mutu. Wani abin mamaki, duk wanda ta ce zai mutu ba zai wuce lokacin da ta faɗa ba zai mutu. Yau ta kama Monday. Abba, za ka siya min ice cream? Ruma ta yi maganar tana bin Abba da ya fito cikin shirinsa na zuwa ofis. Da kallo sosai. Mama na oya tashi na sauke ki a school, kin kusa makara. Tashi ta yi tana ɗaga wa umman ta hannu. Ita ma Umma hannu ta ɗaga wa Rumaisa ta raka ta da addu'ar samun nasara akan karatunta. Abba bai zarce ko ina da Ruma ba sai inda ake siyar da ice cream ya siya mata na vanilla. Ya sauke ta a school bayan ya ja mata kunne kar ta daki kowa. Tana shiga class ɗinsu ta sami wata Maryam zaune a kan seat ɗinta. A karo na farko da na ga Ruma ta yi murmushi tun bayan da Abba ya sauke ta a school. Tana ƙarasawa ta ce, ke tashi ba ni gurina. Ba zan tashi ba. Maryam ta ba wa Rumaisa ansa cikin gadara. Kamar walƙiya na dinga jin ƙaran marurrukan da ake saukewa Maryam ba tare da na ga wanda ke marin ba. Ihun neman agaji Maryam ta fara, da yake duk 'yan class ɗin fargaba da tsoron abin da zai faru da su idan suka saka bakinsu ya hana su ƙwaƙƙwaran motsi. Ita ko Hajiyar sai ta koma gefe tana ƙyalƙyala dariya yanda Maryam ke ihu tana ba ta haƙuri. Bar ta haka, cewar Rumaisa bayan da ta ga Maryam ɗin ta daina motsi, ga dukkan alama suma ta yi. Zama ta yi ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ni da nake ɗauko muku rahoto sai da na razana don duk iya leƙena ban ga inda Ruma ke zaune na yi. Amma ban ga kujerar da take a kai ba. Wani malamin su ne da na ji suna kira Malam Zayyanu ne ya shigo ajin, amma aka rasa wanda zai buɗe bakinsa ya gaishe shi. Kafin ma ya yi magana ya hango Maryam kwance ba alamar rai a tattare da ita. Subhanallah, me ya same ta? Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin ɗaga ta. Tsawa ya daka musu ganin yana magana ba wanda ya amsa mishi. Dama, dama, gurin Ruma kasa ƙarasa maganar suka yi ganin Rumaisa na musu wani irin kallo. Kallon inda suke kallo Malam Yunusa ya yi sai kuma ya sake kallon su. Da kacal Nafisa ƙanwar Maryam ta ce, gurin Rumaisa ta zauna shine me kawai muka dinga jin sauti ana marinta. Ganin bai gane inda zancen nata ya dosa ba ya ɗauki Maryam ya fita da ita don kai ta asibitin da ke cikin school ɗin. Taimakon gaggawa aka shiga bata sai da likitoci suka jima kanta ta farka. A firgice tana cewa wayyo Allah na.
Don girman Allah ki yi haƙuri Rumaisa, ba zan sake zama kan seat ɗinki ba. Ire-iren surutan da take yi kenan, ganin haka sai suka yi mata allurar bacci. Shugaban sukul ɗin aka kira Malam Zayyanu ya sanar da shi halin da ake ciki. Da ya zo ya ga abin ba ƙarami ba ne sai ya kira mahaifin Maryam da Abba. Bayan zuwan su ne Abban Maryam ya ga yadda fuskarta duk ta kumbura, abin ba kyan gani. Ya dinga faɗa da ikirarin a kira masa Rumaisa sai ya rama wa ‘yarsa. Babu irin bambakin da Abba da sauran malamai ba su yi ba, amma fir ya ƙi ko sauraron su. Ganin hakan sai Abba ya ce a kira Rumaisa. Malam mai ɗaukar su Ingilishi ne ya je ya kira ta, ya koyi sa'a ta biyo shi. Tana zuwa Abban Maryam ya tashi a fusace ya ɗaga hannu da niyyar marinta. Sai dai me, lokacin da hannuwansa ke ƙoƙarin sauka a kan fuskarta, ta ɗago idanuwanta da suka sauya kala zuwa bulu ta watsa mai. A rikice ya ja baya cikin ƙarfin hali ya ce ki daina kallo na. Ba tare da ta ɗauke idanuwanta ba. Ki daina kallo na na ce. Ba tare da ta ɗauke idonta ba a nasa ba ta ce to ni ma ka daina kallo na. Ba ‘yarka za ka ramawa ba? Ruma ta faɗa cikin wata irin murya mara daɗin sauraro. A 360 baban Maryam ya fice a guje yana kiran Allah na yafe. Malam Zayyanu ka kai min Maryam mota. Ba ƙaramin mamaki baban Maryam ya ba su ba, don duk a cikinsu ba wanda ya san me ke faruwa banda Abba da ya riga ya san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Haƙuri Abba ya sake bayarwa, suka ce ba komai tunda wanda aka ma laifin ya ce ya yafe. Hannun Rumaisa ya kama suka shiga motarsa da yake lokacin tashi ya yi. Faɗa sosai Abba ya dinga mata da suka koma gida, Umma ma ta yi mata. A ƙarshe dai suka faɗan ba ji take yi ba suka yi mata nasiha.